حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Ubangiji ce hurrimat alaikum al-maytatu, an haramta muku cin mushi, wa damu, sannan kuma an haramta muku jini, wa lahmul khinzir, da kuma naman alade, wa ma uhilla li ghairi Allah bi, da abin da aka kirara ko aka kururu da sunan wani wanda ba Allah ba a kansa wajen yanka shi, waɗannan dukkan su haramun ne a kansa. Wato lafazin almaita ya shafi kowane irin mushe, kamar da lafazin addamu ya shafi kowane irin jini. To sai dai hadisi ya tabbata na Abdullahi dan Umar wanda yake cewa uhillat lana maitatani waddamani, an halatta mana nau'in mushe iri biyu, sannan an halatta mana jini iri biyu. Nau'i na farko daga cikin nau'ikan mushe da aka halatta mana shine wato as-samak, kifi. Kaga kifi ba a buƙata sai an yanka shi, ƙarami ne ko babba. Banda kuma kifi, dukkan halittar ma da a cikin ruwa take rayuwa ba ta buƙatar sai an yanka ta. Amma a nan cikin wannan hadisi an ambaci kifi dan ya wakilci sauran halittu da ke cikin ruwa. Sannan kuma sai aljara, fara. Kaga fara ba ta buƙatar sai an yanka ta, amma ita ma ga mushe ce. Wato kenan wannan sai zanto am ne, amma wannan ya zama sa, ko kuma ke wannan mutlaq wancan muqayyad. Ma'ana dai an halatta mana nau'ikan mushe guda biyu, mushen cikin ruwa, dukkan halittar da ba ta iya rayuwa sai a cikin ruwa, to wannan halittar ya halatta mutum ya ci mushen ta ba wai sai ya yanka. Sannan kuma sai fara. Shi kuma addamu, nau'in jini guda biyu irin wanda aka halatta, wato shi ne alkabid wa tihal, kamar da hadisin ya bayani. Alkabid wato hanta ke, attihal kuma saifa. Dukkan waɗannan bangarori ne a cikin dabbobi da muke amfani da su, tumaki ko shanu ko rakuma da sauransu. Wanda asali idan ka kalli hanta ta dabba za ka samu cewa jini ne amma ya daskare wuri guda. To wannan sai ya nuna mana cewa a sai nau'in jinin da aka haramta mana shine jini wanda yake gudana, amma dukkan jinin da yake ya daskare har ya zama nama da kansa, wato bisa ga halittar Ubangiji ta'ala ya zama nama, to wannan shine wannan babu laifi dan an ci. Ina fata an fahimta. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cikin hadisi ko kuma ce hadisin Abdullah dan Umar, wato almaita wa kamke wa lahmul khinzir, naman alade. Lafazin Allah ya shafi naman alade gaba ɗaya. Wato a cikin larabci idan an ce Allah ya shafi naman ya kuma shafi kitsa, amma yadda da za a ce ashaham kadai to ya shafi kitse ban da nama ke. Da haka faɗin Allah kada wani ya zo ya ce to a ce ban da kitsan ke. Ina fata an fahimta. Domin har kitsan ma shi ma haramun ne, bai halatta ba shi inda na alade ne. Sannan ma uhilla li ghairi Allah bi, da abin da aka ambaci sunan wani ba Allah ba wajen yanka shi, waɗannan dukkan su haramun. Wal munkhaniqatu, daga nan gurin sai dabba al munkhaniqa wadda aka shake ta ko ta shake kanta da kanta. Idan da igiya a jikin dabba sai ta je ta shiga tsakanin itace, sai ta zarge kanta ta shake kanta ta kasa fita har ta mutu, ta zama al munkhaniqa. Ha kuma idan mutum ne zo ya sa mata igiya a wuya har ya daure ta da ƙarfi ya shake ta ta mutu, ita ma ta zanto al munkhaniqa. Waɗannan dukkanin su haramun ne ba za a ci. Wal mawquza, al mawquza ita ce dabba da aka dake ta da wani abin da ta mutu saboda shi, kamar mutum ya ɗauki sanda ya dukan dabba har sai ta mutu, to ta zama al mawquza ke, da haka haramun ne cin namun. Al mutaraddiyatu, al mutaraddiya cikin dabbobi wadda ta gangaro ta faɗo daga kan dutse, ko kuma ta faɗa cikin wani rami, ko ta faɗa cikin rijiya, sakamakon gangaro wannan daga kan dutsen nan ko faɗawa rami ko faɗawa rijiya sai ta mutu, to ta zanto kenan al mutaraddiya, ita ma haramun ne cin nama. Wan nasiha, Daga nan sai dabbar da aka soke ta, wato kamar ƴar uwarta ta soke ta da ƙaho sai ta mutu, ko kuma kai da kanka ka ɗauki wani mashi ka soki dabba da shi ba sunan farauta ba sai ta mutu, to haramun ne cin naman ta zanto annasiha ce. Ku gane akwai bambanci tsakanin farauta da abin da yake ba farauta ba. Yanzu idan mutum yi barewa da sunan farauta, yana da mashi a hannunsa, ya yi bismillah ya jefa mashin, mashin ya je ya sake ta ta mutu. Saboda ba za ta shiga cikin sunan annasiha ba saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko dai, duk da cewa barewa ta halatta amma ba ta cikin bahimatul an'am. Mu kuma a nan gurin ana mana bayanin hukuncin bahimatul an'am da Allah ce uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum. To wannan shine ma yutla alaikum wanda shi ya fita daga cikin halal. Dukkan al'an'am halal ne in ba waɗannan ba, saboda akwai wasu awar da suka haramta su. Daga nan gurin na biyu kuma, lokacin da abin da muka ce ba ta zama halal ba, lokacin da mutum yake farautar dabba, ai yana farautar dabbar daji ne ba ta gida ba. Dabbar daji yanzu ba wanda zai dole sai ka kawo barewa kayanka, tunda dabba ce ta daji. Ita ko dabba ta daji ka'ida da kama ko kusa ita sai ta yi mai sai ta fita a guje. To shi yasa sai aka halatta maka ka farauce ta. Idan da za ta tsaya har ka zo ka kama ta, to a lokacin nan ita ma hukuncin ta shine mai yanka, za a kwantar da ita ka yanka ta. Amma idan ta gudu sai ka farauce ta ta hanyar dukkan wani abin farauta, da maki ne, da kibiya ne, a kare za ka jefa mata, a za ka shuna mata, a zaki za ka shuna mata ya kama ta, duk wannan ta hanyar da duka farauce ta za halatta. Amma yanzu dabbar gida kamar rago, kamar tunkiya, kamar akuya, sai ka ce za ka farauce? Ba halatta ka farauce su, dole sai dai ka kama su ka yanka, tunda ita dabbar gida ce ba ta guduwa. Ina fatan kun gane fikihun matsala. Da haka idan ka jefi dabbar gida da maki ya soke ta faɗi ta mutu, to shi ta zama nasiha kenan, ba za. Sai fa irin raƙumi ne wanda a ka'idar sa dama shi ba yanka shi ake ba, soke shi ake a wurin wani soka wajen sananne. To kaga wannan ya fita daga cikin jerin abin da muke magana akan sa. Wa ma akala sabu'u, haka an halatta mana, an haramta mana cin abin da dabbar farauta ta fara ci. Kai da kake da kare kake farauta, ka ba shi horon da idan ka karanta bismillah zai fita a guje, zai kama maka zomo ko ya kama duk abin da kake son ka farauta. To lokacin da kai bismillah ka suna karanka ko zakinka ko damusar da kake farauta da ita, sai ta je ta kama dabba, sai ka je ka samu ta kashe dabbar har ta fara ci. To wannan shine akilatu sabu'i wa ma akala sabu'i, to bai halatta ta ba. Manzo Allah ce lokacin da ka aika da karanka, idan ya kama dabbar ya kace, ka zo ka samu ta mutu, ya halatta ka. Idan ka samu ya fara ci, ya ce to kansa ya kama ba kai kama ba, ƙyale miki tayi. Idan ka ci ya zama haramun kin, shine wa ma akala sabu. Ha kuma lokacin da kake da mashi, da za ka yi bismillah ne ka jefa mashin. Idan mashin ya tafi a saiti, ya zanto tsinin mashin ne ya saki dabbar ta mutu, ka zo ka same ta mutu, ya halatta ka ci kayanta. Amma lokacin da ka jefa mashin sai iska ya kada shi, sai zanto ƙofar mashin wajen sandar ne yadda ki dabbar ta faɗi ta mutu, ba tsine shi ba ne ba, to ita ma ta zanto almawquzu kenan, bai halatta. Idan itacen ne ya kashe ta ba tsinin mashi. Kuna ba za mu fahimta. Sannan idan kai bismillah ka jefa mashin ka, ya je ya samu dabba ta mutu, kana yana ba ta fahimta. Haka lokacin da ka saki karanka ya je ya kama dabba, sai ka je ka samu ga dabbar ta mutu, amma ga karanka ga wani karan, su biyun ne suka mutu sai dabbar ta mutu. To kaga nan ba bai halatta ba, saboda inda karanka ne kadai ai ka san bismillah ka turo masa, amma wancan karan ko shi baka sani ba an yi masa bismillah ko ba a yi masa bismillah ba, da haka bai halatta. Amma inda zaka samu tabbacin wannan karan ai na wani ne, kuma ga wanan ma ya zo wajen, kai ka yi bismillah, shi ya yi bismillah, suka taru suka kashe dabbar, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, domin dama abin da ake jin tsoro shine rashin bismillah. Yanzu ko kuna da tabbacin an riga an. Wato duka waɗannan hukunce hukunce ne waɗanda suke a babin farauta, mutum zai same su a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari da Muslim da sauransu, da kuma maganganun malamai ƙarƙashin waɗannan ayoyi a cikin tafsirai su Ibn Kathir, Jami'ul Bayan, su tafsirul Qurtubi da sauransu. Ubangiji ta ala ce wa ma akala sabu, da abin da karan farauta ya fara ci, wannan ma bai halatta ba, illa ma da kai, sai abin da suka riski yankan ku da kanku. Abin da kare ya kama shi bai kashe shi ba, sai kuka zo kuka same shi, to lokacin sai ku fito da wuka sai ku yanka kayan. Wato a nan gurin yana da kyau mutum ya lura. Mun ce idan mutum ya suna karansa ya yi bismillah, in karen ya kashe dabbar, ya halatta shi ko bai halatta ba? Ya halatta.
To amma ka yi bismillah ka shuna karenka, sai ka je ka samu karen yayi wa dabbar rauni amma bata mutu ba. To lokacin nan sai ka ɗauko ka sai ka yanka ta. Illa ma za kai. Amma idan ka tsaya ka zura mutu ido kai ta gumi har ta mutu, to ka ci mutu. Ba ka same ta ba za ka iya yanka ka yankawa? Da ka same ta ta gama mutuwa, to ka ci yanka, dan kare ya riga ya maka abin ne. Amma ka same ta an mata rauni, ba ta riga ta mutu ba, kuma ka tsaya kana kallon ta har ta mutu da raunin, mun ce dai. Da ka'ida sai ka yanka in ka samu abin da rai. In ka samu ba rai ba a cewa sai ka yanka. In ka samu da rai sai ka yi me? Dole sai ka yanka. Ina ba zan kai shine ma'anar illa ma zakai. Sannan kuma da dabba za ta gangaro daga sama ta faɗo, kana zuwa ta faɗo daga sama tana ta haura kafa kamar ta mutu, ko kuma mota ta buge dabba, ka zo ka same ta suna shura kafa kamar ta mutu, me ya hukuncin ka kai a wannan lokacin? Me za ka yi? Za ka yanka ta ko kuma kawai za ka ƙyale ta? Akwai malaman da suke cewa za ka lura shin wannan dabbar sakamakon faɗowar nan, sakamakon kaɗe ta da aka yi, za ta iya rai in an ƙyale ta? In kana itikadin eh, in an ƙyale ta za ta iya rai. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce wato sai ka yanka. Yayin da ka yanka ka ci, to ka ci halal. Amma idan ka ganta an yi mata lahanin da ko an ƙyale ta ba za ta iya rai ba, to wannan ba wani maganan ka yanka, ko ta riga ta zama musu, ko ka yanka ko baka yanka ba dai musu. Ba amma ga ka'ida kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo Allah ce ma an harad dama wa dhukira smullahi alaihi fakul. Yayin da ka samu dabba mota ta kade ta, yayin da ka samu dabba ta faɗo daga kan dutse ta murgino kasa, abin da zaka yi ɗauki wuka ka yi bismillah ka yanka. Idan jini ya fito to ya halatta ka, idan jini bai fito ba bai halatta ka. Kuma zaka yanka ne ko ka same ta tana motsi ko ba ta motsi. Motsi da dabba take baya nuna tana da rai, rashin motsin ta ko baya nuna ta mutu. Domin akwai suma, mutumin da zai suma baya motsi amma kuma yana da rai. Sannan motsi baya nuna rayuwa, saboda lokacin da za ka yanka dabba ka fede ka ɗauki naman ka ɗora akan teburi na abin nan, amma ka ga yana motsi da kanshi, tana da rai ko ta mutu? Ashe menene ma'auni na gane wannan dabba ta mutu? Yayin da ka yanka ta a makogaranta kaga jini ya fito, to tana da rai, ko da ba ta motsi ka same ta ya halatta. Yayin da ka yanka jini bai fito ba, ko mun motsin da take ba za ka ci mutu. Da haka manzo Allah ce ma an harad dama wa zukira smullahi alaihi fakulu. Duk abin da ya malalar da jini sannan kuma kuka ambaci sunan Allah akai ko kuci. A ce sharadi biyu ake buƙata dan ci. Abu na farko zikr smullahi alaihi, ambatan sunan Allah. Abu na biyu kuma ya kasance an harar dama, ya fitar da shi. To wannan shi ne ake buƙata. A ce kenan motsi ko rashin motsi ba shi za mu yi izina ba. Kada ga mota ta kada dabba ya kana tabawa kana wani haka, tana motsi ko ba ta motsi, ba ka kanka lokaci kake wannan. A wuka za ka sa ka yanka, in jini ya fito shi kenan, in jini ya fito sai ta zama musu kenan. Shine illa ma zakai wa ma zubiha ala nusbi. Sannan an haramta mana cin dukkan abin da aka yanka shi akan gunki, aka yanka shi dan neman kusancin gunki. Lafazin annusub, waɗansu malamai suka ce kalmar kanta jam'i, mufrad ɗinta shine nisab, nisab nusub, kamar da ake cewa kitab kutub. Waɗansu malaman suka ce a'a, nusub mufrad ne, jam'in sa shine ansab, wato nusub ansab, kamar da ake cewa unuq a'naq, kaga shine wazanin. In ka ɗauke ta a wancan babin na larabci yayi, in ka ɗauke ta a wannan mizanin ma dai yayi. Ma'aune ne na awon kalmomi na larabci ingantattu kuma karɓaɓɓu a wajen malamai, da haka yayi. Amma dai hakikanin ma'anan annusu ko al'ansab shine gunki da aka sassaka da dutse, ko kuma falalan dutse da aka ware shi ake yanka dabbobi domin gumaka a waje, shine annusu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutanen Makka yi sakamakon saukar wannan aya. Da in za su yanka dabba sai sun kai annusu. To sai inda maguzawa suke zuwa su sa dabbar su a wajen dan gunkin su su yanka, to kai musulmi bai halatta ka kai dabbar ka a wajen ka sa ta a wajen ka yanka ba. An gane ko? Shine wa mazubiha ala musu, duk wannan haramun ne. Wa an tastaqsimu bil azlam, kuma haramun ne ku ce za ku nemi arziki ta hanyar azlam, wato kibau na neman sa'a. Lafazin al azlam jam'i ne na zalam, zalam bizai wal lam wal mim.
A da a lokacin jahiliya idan mutum ya tashi yin aure ko wata harka ta kasuwanci ko zai wani abu mai muhimmanci wanda yake jin tsoron kada hasara ta kama shi a ciki, sai ya nemi sa'a. To yadda suke su nemi sa'a, akwai bokaye a ɗakin Ka'aba wanda idan ka je suna da waɗansu kibiyoyi guda uku. Ɗaya daga cikin kibiyar an rubuta amara ne rabbi, ta biyu an rubuta nahani rabbi, ta uku kuma an ƙyale ta babu komai. To an saka su a cikin kwari guda ɗaya. Idan ka je ka ce aure nake so ko kasuwanci zai ko kika je kika ce aure kike son ki, sai a karkada su, a karkada su, sai a miƙo miki a ce zare ɗaya. Idan kika ɗauko ko ka ɗauko wanda aka ce amara ne rabbi, Allah ya umarce ni, to akwai sa'a, sai ka je ka wannan auren ko kasuwanci ko dukkan harkar da kake son kai. Amma idan ka ɗauko da aka ce nahani rabbi, to babu sa'a, ba za ka yi ba. Idan ko ka ɗauko wanda ake a jikinta ba rubuta komai ba, to sai a ce mayar da ita, a sake karkadawa, a karkada, a ce zaɓi ɗaya, har sai ka ɗauko da akwai rubutu a ciki, in ma dai amara ni rabbi, in ma dai kuma nahani rabbi. To wannan abin da ake kaga nau'i ne daga cikin nau'ika na duba. To wannan haramun shine Allah ce wa an tastaqsimu bil azlam, wato neman sa'a ta hanyar kibau na neman sa'a, wannan ma kansa haramun. Wai ba sai wannan kaɗai ba, dukkan wata siffa da za a yi ta duba haramun. Domin akwai yau malaman da zaka je wajen su da alqur'ani suke duba, za ka so su damfare ka damfara babba, tunda idan aka ɗauko alqur'ani zaka ɗauka ƙarya ne. To sai a yi haka, a ce rufe idanka, sai ka rufe idanka, sai a ce ka buɗe alqur'ani, kana buɗewa sai aka yi sa'a ka fito da gafurur rahim, to abin da zaka akwai sa'a ke ka ɗauko magana gafara. Amma inna Allaha shadidul iqab, wai babu sa'a ke shadidul iqab. Wani su da alqur'ani su ko su su buɗo ma ko su ka buɗo, ko kuma a buɗo a ce ɗora hannunka, ka ɗora hannunka akai, in ka ɗora hannunka kan azaba to babu sa'a, in ka ɗora hannunka kan rahama to babu sa'a, a akwai sa'a ke. Ko ka ɗora hannunka kai rufi sa'a ka ɗora akan Fir'auna to babu sa'a, Karuna babu sa'a, amma ka ɗora kan Annabi Musa, Annabi Isa, Yaqub, Isma'il, to duk akwai sa'a. To kaga wannan ma damfara ne, duk duba ce wannan bai halatta. An bayyana ko? Yanzu kuma akwai waɗanda suke baiwa ma manyan 'yan siyasa damar ma ka iya kanka duba da kanka. Akwai wani ɗan siyasa na nan, ba zan faɗa muku shi ba, amma na san jihar sa, na san garin sa da yake mulki, amma wata rana in kun haɗu ku gani a cikin ta. Kawai in kana so ka gane baki wata shawara, duk shawarar da ka bashi a duniya yana da wani bakin alkur'ani a aljihunsa. Dan kankani irin alkur'anin nan mai zai. Kana faɗa masa sai ɗauko kamar wata takawa ce irin karatun qur'ani yake. Yana ɗan duba haka da ya haka ya ba da da ya buɗo, da ya buɗo ayar rahama to shawarar ka mai kyau ce. Zai yi aiki da ita. Kowane project zai yi na gwamnati sai ya yi haka. Idan ya buɗo ayar azaba to babu sa. Saboda haka ba za a yi. To kaga wannan yan damfara da suka dora ta yan duba ke. Duka waɗannan nau'ika na duba. Akwai masu duba da tasbaha ko. Idan kika je ko ya je sai a ce ya riƙe abin da ɗin tasbahan, ya sunan abin ma? Lada ne. Dan ya riƙe lada ne. Ko shi mai duban ya riƙe lada ne, kai kuma sai ka rinka ja. Ana Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Shaitan, Allahu. Haka ake ja Jibrilu, Shaitan. Daidai lokacin da za a zo ƙwaya ta ƙarshe aka samu Allahu, to abin akwai sa'a. Muhammadu akwai sa'a daraja ta biyu, ba ta kai ta farko ba. Jibrilu akwai sa'a amma sai an ɗan sha wahala. Amma shaitan ko babu sa'a cikin ta. Duk wannan ba da fara ne. Duk waɗannan za su shiga cikin abin da ake kira al-istiqsam bil azlam. Akwai masu duba da ƙasa, akwai masu zane akan ƙasa. Wannan ko a lokacin jahiliya wanda suke yin wannan masu yi yan jahiliya sun kare ta su. Wani ke cewa la'amruka ma tadri tawariqu bil hasa wala zajiratu tayri mallahu fa'ilu. Yace ina rantsuwa da Allah, masu buga tsakuwa, masu zane akan ƙasa ba su san me zai faru gobe ba, Allah ne kadai ya san me zai faru gobe. Wannan batun amma guzawa na jahiliya sun kalubalanci wannan. Ko da Imrul Qais lokacin da aka kashe mahaifinsa ya tashi sai je ɗauko fansa, sai ya je wurin mai duba. Da aka yi masa duba aka ba shi kibiyoyi guda biyu, ɗaya an ce amara ne rabbi, ɗaya an ce nahani rabbi, aka ce zaba. Duk wanda ya ɗauko sai a ce nahani an hana. Duk wanda ya ɗauko an ce nahani an hana ne, sai ce mai duba. Wannan dai na fahimta dan saboda babanka aka kashe ne sai sa kawai kace ba ka. Amma wallahi ko ka bani sa'a ko baka bani ba ni dai zan tafi sai na nemo fansa. Kaga tun lokacin jahiliya ce. To amma yanzu wannan yan duba su ne manyan gari. Su ne za su ga matar dukkan wani babba. Su ne za su ga ƴaƴan dukkan wani babba. Saboda yawanci matan manya Su ne suke ɗaurewa ‘yan duba gindi, ba dan su ba ɗan duba sai ya hijira. Yanda Allah samari irin waɗannan ina ruwansu da ɗan duba. Ina ba ta fahimta. Sannan da waɗansu masu mulki waɗanda suke ganin kamar duba da damfara, wannan masu duban da suka kai su kan karagar mulki, wanda hakikanin kuskure kenan wannan. Ubangiji ta Allah ya baka ni'ima daga cikin ni'imomin ka ɗauka wani ɗan adam ne ya maka. Ka tuna fa in wani malami ne ya ɗaure maka gindi ka samu mulki, da kai da kansa waye fito? Da kai da ɗan shi da ya haifa waye fito? Da kai da ƙanin shi ko wanki ko ɗan wansa ko ɗan ƙaninsa waye fito? Kai ba dangi iya babu na baba, yana da ƙanne yana da ƴaƴa, in boko kuke ji su ma sun yi, su ma suna son su ƙara wannan kujerar a yi musu jiniya ɗin fa. Amma haka kawai tunda ba su suke barwa ba sun kasa barwa, kai kuma sai ka samu wai sun zo sun suka ɗaure magin. Wannan kuskure ne. Nikan faɗa ba dan alfahari ba, sai dai in ƙara nuna mutane su yarda da girman tauhidi, cewa dukkan waɗannan ƴan dubar fa da masu mulki suke jin tsoron su, masu kuɗi suke jin tsoron su, mata da maza suke jin tsoron su, billahi allazi la ilaha illa huwa ni ban jin tsoron su. Dan na san shirme ne tsumma da ke kan juji, wallahi ya fi abin tsoro, kila akwai kunama a ciki, amma su ɗin shirme ne. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Haka annabi Hudu ya ce gaba ɗaya ku yi mun kaidi in kun isa, kar ku saurara mun. Duk ƙarerai suke wa mutane. Yi so nawa suka yi ƙarya cewa wannan tafsirin daga bana sai bana ba zai dawo ba, ba za ta dawo ba, da mai cewa ba zai dawo ba, da mai cewa ba za ta dawo ba, ya ba da lamirin mace, duk sun faɗa. Yau shekara 10. Amma kawai sai ku tsaya waɗansu mutane suna damfara ku suna ɓata muku lokaci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana da ganuwa ta tauhidi ba wanda ya sai ke ta. Ganuwa ta tauhidi, hakikanin aqida a tattiya ta Ahlus sunna wal jama'a, to wannan duba zaka ji tsoro. Shi in ya gamu da kai shi ne gaban sa yake faɗuwa. Duk wanda ya tara muridansa zai zazzage mu a gabansa, amma in mun haɗu akiran kallah akiran kallah. Sun suke tsoratawa. Suna na abin nan ko. Ubangiji ta ala ya ce wa ma zubiha ala nusub, da abin da aka yanka akan falalan dutse don neman kusanci zuwa ga gunki, wa an tastaqsimu bil azlam, haka kuma neman sa'a ko duba, wannan dukkanin su shi ma haramun ne. Sai Allah ya ce zalikum fisq. Lafazin zalikum yana koma zuwa ga jami'u ma zukir, duk abin da aka ambata tun daga hurrimar alaikum bai zuwa nan shine zalikum fisq, wato gaba ɗayan wannan fasikanci ne. Fasikancin da yake ƙarami ko babba, idan abin ya kai ga kafirci ya zama babban fasikanci, idan abin bai kai ga kafirci ya zama ƙaramin fasikanci. Ubangiji ta'ala ce al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum, a yau kan kafirai sun riga sun ɗebe tsammani daga addinin ku, sun tabbatar ba za su iya fice hasken musulunci ba, sun tabbatar ba za su iya kare kashin bayan musulunci ba. Da haka fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoron ni kadai inji Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku gare ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku da musulunci ya zanto shine addinin ku. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, wani bai Yahuda ya cewa da Umar dan Khattab, akwai wata aya cikin Alqur'anin ku da mu aka saukarwa da mun riƙe ranar saukarta a matsayin idi. Yace wata aya ce? Sai ya karanta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai Umar dan Khattab ya ce wallahi na san lokacin da ta sauka da ranar da ta sauka. Ta sauka ne a ranar Arfa, annabi yana tsaye a filin Arfa bayan sallar la'asar, kuma ya dace da ranar Juma'a. Abin nufi ba buƙatar da ɗauke ta idi, domin ranar Arfa idi ne cikin idin musulmi, sannan kuma Juma'a idi ne cikin idin musulmi wanda yake mai a kowane mako. Ibn al-Qayyim yake cewa ku lura da faɗin Allah ta'ala akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati, dan ka fito da abu guda biyu. Abu na farko wajen addini sai magana da al-kamal, akmaltu lakum dinakum. Wajen ni'ima sai magana da at-tamam, wa atmamtu alaykum ni'mati. Me yasa can akmaltu nan atmamtu? Ma'anar su ɗaya ne a larabci. To sai dai al-kamal akan faɗe shi ne ga abin da baya karɓar ragi ko ƙari, sannan abin da shi kaɗai baya da aibu, kamalalle ne a karan kansa, in ka kawo masa bakon abu ba zai shiga ba, sannan shi ɗin yau da gobe ba ta sa ya samu aibu. To haka addinin musulunci, duk abin da ka ƙaro cikin sa ya zama bid'a, sannan yadda yake ɗin kuma aibu baya shiga cikin sa. To nawa shekara kana kana sallah baka taɓa jin ka gaji ba? So shekara nawa kana azumi baka taɓa jin ka gaji ba? So nawa kake karanta Fatiha a kowane yini? So 17 mafi karanci in sallar farilla kaɗai kake banda nafila. Amma a yanzu in yaro ƙarami ɗan shekara 5 da ya iya karatu ke karanta Fatiha sai ya ji hankalinka. To kaga abin da yake kamalalle kai.
Baya da nakasu, baya da tawaya, sannan baya tsufa, baya kodewa, yau da gobe ba ta tasiri a kansa. Shine addinin musulunci. Al-kamal kenan. Amma atmamtu alaikum ni'mati, ni'ima din saboda dawwamammiya ce ba ta karewa, domin ni'matud dunya mawsulatun bi ni'matil akhirah bin nisba lil mu'min. Ni'imar duniya hada take da ta lahira game da mu'min. A duniya ko da baya da kokobo yana da kwanciyar hankali da walwala da Allah ya bashi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, wannan ni'ima ce. Yana mutuwa sai ni'imar kabari ta zo masa. Yana tashi a farfajiyar kiyama sai ya kasance fi zillillahi yawma la zilla illa zillu. Da ƙarshe sai shiga cikin aljanna. To wannan shine at-tamam din, abin da yake mawsulun ba'dahu bil ba'd, abin da yake ke bin juna dawwamamman da baya yankewa, shine atmamtu alaikum ni'mati. Sannan wajen ni'ima, wajen addini sai ce akmaltu lakum dinakum, wato addinin kamar naku ne ku musulmi, namu. Amma wajen ni'ima sai Allah ce wato atmamtu alaikum ni'mati, ni'imata. Me ya bambanta tsakanin me? Me yasa bai ce ba addini na, sai ce addinin ku? Me yasa bai ce ba ni'imar ku, sai ce ni'imata? Hikimar cewa addinin ku dan ku ne kuke aiwatar da shi a gan shi a fili, shi Allah ya riga ya shar'anta. Amma addinin ba zai fito fili ba sai da sallar ka, sai da azumin ka, sai da jihadin ka, sai da qiyamul lailin ka, sai da karatun qur'anin ka, sai da hajjin ka da umararka. Motsin ku da kaiwa ko maro ku shike tsayar da addinin a gan shi. In babu ku babu addinin. Ina ba da fahimta. Wato ba ya addinin ba dan ya zanto kawai a tsakankanin qur'ani a rufe a cikin kabe, so ake a yi shi a fassara a cikin ayyukan mutane. Kaga ku ne da wannan aiki. Ina fata an fahimta. Amma ni'ima tunda Allah ne ke hankado ta, shi ke koro ta, shi ke ingizo ta zuwa ga mutane, sai ya jingina ta wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Wa man ittara fi ibn Qayyim da zaka ɗauki kalmar atmamtu ka kai ta wajen akmaltu, ka ɗauko ta akmaltu ka kawo ta wajen atmamtu, sai ka ga ma'ana ta lalace. Yasa kowace kalma a cikin alqur'ani ta dace da inda aka saka. Ubangiji ta ala ce fa man ittara fi masmasatin, dukkan wanda ya tilastu ya samu kansa cikin tsananin yunwa, ita ce makmasa, ghaira mutajanibin li ismin, baya mai takuduwa da zunubi, ba zunubi yana fata yayi ba, sai ya ci ɗaya daga cikin ababen da aka haramta, imma dai almaita, imma addamu, imma lahmul khinzir, imma ma uhilla, imma almawquza, imma almutaraddiyatu nasiha. Sai ya ci ɗaya daga cikin saboda ya samu kansa cikin tsananin yunwa inda babu abinci, to wannan babu laifi a kansa. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne a gare shi, mai jin kai ne a gare shi. Amma idan mutum ya ci ba tare da wannan ba shi ne ke laifi. Ma'ana in mutum ya samu kansa cikin larura ya halatta ya ci musu, amma wajen cin musan zai ci ne ba wai ya koku ba, a zai ci daidai yadda zai ji ya daina jin yunwa. Idan ka ce har sai ka ci ka koshi, to ka yi ta'addanci. Amma ka ci daidai yadda za ka daina jin yunwa, to shine daidai larura din kenan. Babu laifi ka riƙe sauran. In ka samu wani abincin da ba shi ba ka zubar ka binne. In baka samu wani abincin ba, yunwa ta sake kama ka mai tsanani irin ta zo, ka sake ci daidai yadda za ka daina jin yunwa. Amma ba wai magana wannan ita ce ka'ida. Lokaci ya riga ya ja, dan haka nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.